Bidiyon mu ne yau, kamar yadda kuke gani a title ɗinsa, zai mana bayani akan yadda mutum zai iya mai da 'yar ƙaramar wayarsa ta Android zuwa babbar projector saboda yin kallo ko wani abu makamancin haka. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan, idan yanzu ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, muna roƙonka da ka danna wannan bidiyon da farko alamar like, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan sai ka danna alamar subscribe, tana nan alamar ja, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Na san cewa za ku ga mun daɗe kwana 2 ba mu sadu ba. Kamar yadda kuka sani, mutum yakan ɗan ɗauki ɗan hutu a kowane social media platform ɗinsa saboda irin ya ƙara samo tunani da manyan bidiyoyi da zai na kawo ko wani abu makamancin haka. Amma idan mutum yana hutu a YouTube, zaka ga ana haɗuwa da shi a WhatsApp ko kuma Instagram. Da haka shi yasa nake ce muku, ga wanda ba su yi following ɗina Instagram ba, wannan shine Instagram ɗina, ku je ku yi following ɗina a ciki, saboda ko da na ɗan ɗauki hutu a YouTube, wataƙila muna haɗuwa a can ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda zamani ya zo yanzu, muka sani cewa da yawa daga cikinmu muna amfani da wayoyin hannu na Android ko kuma na iPhone. Duka su zaka ga wayoyi ne suna da ƙaramin screen. Wani lokacin za a wayi gari mutum yana son ya kalli fim ko wani abu ko wa'azi, ko hatta wani sa'in wasu suna buƙatar su kalli ƙwallo ma, amma za ka ga me yake faruwa? Za ga an wayi gari screen ɗin baya ba su damar kallo su tsaya su kalli bidiyo a wayarsu yanda ya kamata saboda kankantarsa. Ko kuma akwai mutumin da zaka ga yana so ya sa TV, musamman matasa suna so su sa TV a gidan kwanan su ko wani abu makamancin haka, amma za ga an wayi gari ba sa so sa TV, ko saboda yawan tashi da ake, ko kuma irin ba su da space da za su ajiye TV. Kawai dai sayan TV yana buƙatar mutum ya kasance yana da irin ɓata lokaci ko wani abu makamancin haka. Da haka muka kawo muku hanyoyin da mutum zai iya mai da wannan wayar tasa da ta Android ta zama kamar projector, yana kallon ta a bango, ta yadda kawai duk lokacin da yake so, misali zaka iya sata a bangon nan yau ka kalle ta, gobe a bangon nan, jibi a bangon sama, gata a na ƙasa. Wataƙila in ka kwanta ma kanka a sama, kawai zaka iya haska ta saman ɗakin ka kana kallo cikin kwanciyar hankali da yadda ranka yake so. Don haka yau shi yasa muka kawo muku wasu product da aka yi su, wataƙila sun daɗe ma wasu a cikin kuma wataƙila sun san su, wanda wataƙila wasu ku idan suka san su yanzu za su yi matuƙar amfani da su, saboda za su taimaka wajen mutum ya more kallo a wayarsa ta Android. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara da product na farko. Product na farko da za mu fara bayani a kansa sunansa M3 LED Projector. Wannan projector da kuke gani, kamar da kuke ganin ta, yar ƙaramin projector ce da aka yi ta tana ɗaukan flash, ta ɗau memory, sannan ta ɗauki wayar hannu. Ma'ana za ka iya jona ta da dukkan abin da ya shafi wayoyi na na'ura, tun da kan wayar Android, wayar iPhone. Sannan idan ma baka da waya, za ka iya sa mata memory ka. Idan ma baka da memory, za ka iya sa mata flash, za ka kunna mata kallo. Za ga tana da screen full HD, ko kuma in ce muku har ya kai matakin 4K. Zaka kunna ta, zaka murza mata yadda kake so lens ɗinta ya zama, yadda girman screen ɗinta zai zama. Sannan caji ake mata. Ko da misali zaka yi tafiya irin garin da ba wuta ko wani abu makamancin haka, ko kana jeji, ko zaka dan fita bakin gari ka huta ko wani abu makamancin haka, zaka iya mata caji. In ka mata caji, ka tafi da ita, ka je ka zauna ka ci gaba da kallon abarka ko da ba wuta a garin ko wani abu makamancin haka, ka kalli fim ɗinka kamar kana kallon TV. Ƙarin ci gaba a cikin wannan projector da muke bayanin ta yanzu haka shine zaka iya amfani da ita da irin misali abin da ake cewa power bank. Misali, ko da cajin ta ya kare, kana cikin kallo kana jin daɗi, zaka iya jona mata caji da power bank ka ci gaba da kallon ka, tunda kowa ya san yadda power bank yake da riƙe caji. Don haka za ta iya amfani da power bank ka mata caji ka ci gaba da kallo. Kamar yadda kuka sani dai, TV ce kamil a hannunka, zaka iya saita ta ka haska ta a kowane kalar bango da kake so. Sannan farashin ta, kamar yadda kuka gani, bai fi dala 30 ba. Za ku iya samun ta a Amazon da Jumia da AliExpress. Ga wayanda suke Saudiya, za ku iya neman ta a souk.com. Sannan ga wayanda suke Libya, za ku iya neman ta a Open Souk.
Na biyu da za mu yi bayani a yau shine abin da ake cewa enlarged phone screen. Enlarged phone screen ɗaya ne daga cikin product ɗin da suke taimakawa matasa, ko kuma in ce mutanen da suke so su yi kallo da babban screen amma ba su da damar siyan TV. Inda ake amfani da shi shine zaka buɗe shi, ya danganta kowane kala, akwai wanda yake a rufe, sannan akwai wanda yake a buɗe. Kowanne ka siya dai, kawai ana sa waya a bayansa. Bayan ka sa waya a bayansa, screen ɗin gaba zai girmama ma wayarka. Idan ka zauna a gabansa, za ka ganka kamar a gaban TV, girma girma ne. Zaka iya siyan babba, zaka iya siyan ƙarami. Sannan farashinsa bai kai farashin projector farko ba, don haka shi tun daga kan $5 zuwa $9 zaka iya samun sa. Ya danganta iya adadin kuɗinka, iya adadin girman wanda zaka samu. Yana da matuƙar amfani, sannan yana taimakawa mutane wajen yin kallo. Sannan zaka ga screen ɗin wayarsu ya zama babba yayin da suke kallo. Don haka idan mutum yana sha'awar wannan abu, zai iya neman sa a Jumia, AliExpress, Amazon. Wayanda suke Saudiya za ku iya neman sa a souk.com, sannan wayanda suke Libya za su iya neman sa a Open Souk, ko kuma mu ce a Suqul Maftuh. Product ɗinmu da za mu yi bayani, wanda kuma shine kusan na ƙarshe, shine VR box. Shine ɗaya daga cikin abubuwan da ake cewa irin glass wa'anda mutum zai na ganin kansa a zahiri, wanda shi ya mafi biyun da muka yi bayani a baya. Glass ne wanda shi ma farashinsa kusan bai fi $20 ba, daga abin da ya kasa ko kuma abin da ya sama. Kamar yadda ku sani, kowanne abu yana da mai araha, yana da tsakatsakiya, sannan yana da mai tsadarsa. Tun daga lokacin da aka fara, kamfanin Google su suka fara kawo irin gilasan nan, amma yanzu kamfanin Samsung, iPhone, kowane kalar kamfani da yake yin waya yana yin sa. Kamar yadda kuke gani yadda ake amfani da shi, mutum zai buɗe gabansa, sannan zai sa wayarsa. Idan ka sa wayarka a ciki, zaka zo ka sa glass din a fuskarka, zaka na kallo kamar katon gilas ne a gabanka. Kawai mutum zai na kallon komai duka yadda ka san irin ya shiga da shi ake rayuwar ko wani abu makamancin haka. Wannan gilas din yana da matuƙar amfani ga wanda suke so su yi kallo, musamman ba sa so haske ya dame su ko wani abu makamancin haka, ko suna so su kalli fim din sosai. Yadda zai taimake ka, yana zuwa da earpiece ɗinsa nasa na daban, sannan da speaker sa, komai nasa da kake buƙata yana zuwa da shi. Zaka matuƙar more idan kana kallo da shi. Wannan shine project ɗin da muke nuna muku na ƙarshe.
Kuka gani, a nan muka zo ƙarshen bidiyon mu. Muna fatan a ce wayannan product da muka kawo muku sun burge ku, sannan kuma ko kuma sun taimake ku. Ko da ba haka ba, na san cewa wasu daga cikin ku ba san su ba, dan haka ko da sanin su kadai zai ƙara musu ilimi. Sannan kuma a gaba watakila idan sun yi sha'awa za su iya mallakar su lokacin da suke so ko kuma lokacin da suka samu kuɗi. A nan nake ce muku assalamu alaikum, mun gode.